Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Fagen Taurari. Shirin da ya saba gayyato muku fitattun marubuta littattafan Hausa da fitattun taurarin fina-finai, tun daga kan jarumai, masu shiryawa, masu tace hoto, masu ɗaukar hoto, masu mawaƙa da dukkanin masu ruwa da tsaki a masana'antar shirya fina-finan Hausa. A yau mun gayyato muku wani fitacce kuma shahararre marubuci ne shi wanda yake rubuta fina-finai da yawa waɗanda suke kan tashi. Alƙalumansa ya zaga da yawa, kuma ko'ina a cikin gidaje ana kallon fina-finan da yake rubuta yanzu haka. Ina farin cikin gabatar muku da Musa Ibrahim Ƙyaure, marubucin Izzar So. Barka da zuwa.
To Malam Zubairu, barka dai. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Masu kallon mu za su so su ji taƙaitaccen tarihin rayuwarka.
To, taƙaitaccen tarihin rayuwa ta da ya taƙaice shine an haife ni a wani gari, garin Gabas, da ke jihar Jigawa a ƙaramar hukumar Malam Madori. Na yi karatun firamare da secondary a garin da makarantar allo. Sannan na wuce makarantar gaba babbar secondary zuwa Haɗeja, inda na fara NCE Gumel a kwaleji kenan. Daga can kuma na shiga masana'antar shirya fina-finan Hausa.
Me ya ja hankalinka ka shigo masana'antar shirya fina-finai?
To, abin da ya ja hankali na shine kasancewa tun lokacin na taso ina ƙarami ina da ɗabi'a ta karance-karance, tun matakin irin littattafan Hausa da ake irin na su Bala Anas Babinlata, Gidan Dabino da sauransu marubuta na wancan lokacin, da kuma karance-karancen littattafan Turanci ko Nobel ko magazin haka. Tun ina ɗan firamare, kasancewa ina da ɗan ƙoƙari a Turanci, littattafai ko na Turanci ne ina ɗan tattaɓa su.
Lokacin da ka shigo, da wane fim ka fara rubutawa kuma a wace shekara ne?
Eh, na tsundumo cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa a shekarar 2020 da 2012, bayan karatuna na NCE na abun nan, na ɗan jingine shi bisa wasu dalilai a lokacin na shigo masana'antar shirya fina-finan Hausa.
Da wane fim ka fara?
Na fara rubuta wani fim, ko in ce ba shi ba ne rubutu na farko a jerin labaran da na rubuta, amma dai shi ne fim ɗina na farko da aka fara ɗauka mai suna Kitimurmura.
A wace shekara?
A 2013, bayan an gama wani fim na su Usman Ma'azu, Headmaster.
Kana ɗaya daga cikin marubuta da a yanzu za a ce suke tashe, tunda kusan manyan fina-finai da yawa kana rubuta su. Ga shi ba ka daɗe sosai a masana'antar ba. Me kake ganin ya zama sirrin samun na nasara da ɗaukakarka cikin ɗan lokacin da bai taka kara ya karya ba?
Eh to, abin da zan iya cewa na farko shine akwai jajircewa, akwai haƙuri. Waɗannan abu biyu sun kawo nasarata a wannan ɗan lokaci da aka ga daga lokacin na fara zuwa yanzu ina daga cikin marubutan da alhamdulillah ake jin ɗuriyarsu kuma a cikin manyan fina-finai, alhamdulillah.
Fina-finai guda nawa ka rubuta daga fara ka zuwa yanzu, kuma ka ba mu sunayen wasu daga cikinsu?
Eh to, actually dai ba zan iya cewa ga adadin fina-finan da na rubuta ba daga wancan lokacin da na fara zuwa yau, kasancewar yawanci a ƙasar Hausa ka sani ba record ake dubawa ba, amma dai na san suna da yawa. Musamman wanda akwai lokacin da kasuwar fim ta ɗan samu tangarɗa, fim ya yi ƙasa irin wannan aiki na CD, kuma mun zo a wannan daidai wannan ƙadamin sai kasuwar gidajen TV ta zo, wannan ake yin fim bai wuce awa 1 minti 50 ko 40 ba. Producers ko directors sun kawo min story idea da dama wanda na rubuta, wasu ma ban san sunansu ba saboda kawai in na rubuta na ba su, su suke zuwa su sa title ɗinsu. To a wannan ƙadamin, amma dai a fina-finan da suka ɗan fita kasuwa ƙarshen wannan shekara akwai fim da na rubuta mai suna Yusra. Akwai wani fim shi ma a makaranta, akwai irin su Aminai, wannan duk fim ne ba mai dogon zango ba.
Amma
Sai kuma akwai wani fim na wani abokina Ahmed Zafin So ɗan Kaduna da shi ma a cikin 2013 na rubuta shi.
Jinin jikina.
A series fa, waɗanne ka rubuta?
Daga cikin fina-finan da na rubuta, ina daga cikin marubutan fim ɗin FKD Production, wato Alaƙa. Bayan rasuwar marigayi Mustapha Waye, ni ne na ci gaba da rubuta fim ɗin Izzar So. Ina cikin rukunin marubutan wani fim na abokina Zubairu mai suna Kantakile. Sannan akwai ni a cikin marubutan A Duniya, tunda aka fara fim ɗin A Duniya. Sannan zuwa yanzu ina cikin marubutan Lokaci da ake yi. Sannan akwai wani sabon fim shi ma da aka fara mai suna Harshe. Sannan na rubuta akwai wani sabon fim na Lawan Ahmad, shi ma ana ce mai Jagora, in Allah da sabon shekarar da za mu shiga za a fara. Sannan na rubuta irin su Wata da Zara, Wata Ɗaya, Ni da Muradina. Sannan akwai irin Makashinka, da akwai Likitan Masoya, da akwai Ni da Muradina, akwai wani fim yanzu da ake kan ɗauka mai suna Ruma na Daraktu Babangida Bangis. To dai suna da dama haka.
A cikin fina-finan da ka rubuta gaba ɗaya, wanne ka fi so?
To, ni duk rubutun da na yi ina son sa matuƙa. Amma a yanzu a ƙadamin da ake ciki, tunda ba a rasa kowanne mawaƙi ko marubuci ko menene kai kana da bakandamiyar aikinka, zan iya cewa Ruma, fim ɗin da ake kan ɗauka yanzu, shine fim ɗin da na fi so, saboda yana daga cikin rubutun da na zauna na baje kolin ƙwaƙwalwata da basirata, na rikita ɗan kallo, na sa mai tsammani, na sa mai shakku a cikinsa.
Mutane da yawa suna ganin cewa yanzu Izzar So tun bayan rasuwar Nura Mustapha Waye, Allah ya ji ƙansa.
Amin ya Allah.
Fim ɗin kamar ya tafi da ɗaukakar fim ɗin ne gaba ɗaya, saboda karsashin kallon ya ragu, 'yan kallonsa ma sun ragu. A matsayinka na marubucin fim ɗin, shin gazawarka ce za a ce ta ja wannan abubuwan, ko kuma menene ya jawo Izzar So yake ta rage yawan makallata?
Eh to, ba zan iya cewa gazawa ta ba, amma dai abin da na sani, so tari a fage irin na rubutu, duk fim ɗin da wani marubuci shi ya ƙirƙire shi, kuma sai ya zamto wani dalili na rasuwa ko wani dalili ya sa ba shi ya ci gaba da yi ba, zai wahala ya ba da ma'ana, saboda shi yake da labarinsa. Misali, ka kalli Izzar So, Malam Marigayi Nura Mustapha Waye shi ya zauna ya ƙirƙiri labarinsa, yake rubutawa kuma yake ba da umarni. Don haka akwai wasu abubuwa da dama da su wasu ya tafi da su. Kawai ma ƙoƙari aka yi aka ɗora na iya har zuwa kawo yanzu da ake kallo. Amma ba da tunanin yadda labarinsa ainihi yake aka ɗora ba. Kawai ƙoƙari ne da ra'ayin, kuma ana son abin, kuma ana ƙoƙarin ba wa addini gudunmawa ko ya take a cikinsa. Wannan shi ne.
Da yake ka yi batu na addini, kafin rasuwar Nura Waye ana yawan saka ayoyi da hadisai da maganganu na ilimi wanda za su amfanar da mutane masu kallo. So amma a rubutun da kake na bayan rasuwarsa, duk an ga an daina saka waɗannan abubuwan. Me ya jawo ba ka sawa ko kwatantawa ba ka yi?
To ba zan ce ba a yi ba, saboda na san dai duk wanda yake kallo zai ga akwai lokacin da wasu sina-sinan ana yin wa'azi, za a karanto sura ko aya ko hadisi ko wani ƙissa ta zamanin annabawa da sahabbai ana yin sawa. To kuma kamar yadda na gaya ma, ni a matsayina na marubuci, kira ni mai fim ɗin yayi ya ce mun zo kai mun rubutu. Kuma da ya mun, ba ni aka bari da tunanina a matsayina na marubuci in je in ci gaba da yi ba. Duk abin da zan rubuta kaso 100 a ciki ce mun za a yi. Zama za mu yi da darakta da producer ya ce mana ga yadda za a yi. Musamman ma mafi yawa shi mai fim ɗin producer shi zai ce ga yadda yake so, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Ni kuma zan je in zauna in yi rubutu kuma in ba su.
To kana nufin dai kamar ba a barka da tsantsar idea ka ka yi tunanin da ya dace ka yi ba, shine babban abin da yake jawo wa fim ɗin naƙasu.
Eh to, ba zai zama naƙaso ba ne kuma naƙaso ne, saboda ni abu a karan kaina abin da zai cewa mutane da dama, ina da abokai da muka yi karatu ko rayuwa ta bayan karatu ko wannan ko marubuta 'yan uwana da suka san me zan iya yi, sukan iya bugo min waya ko ta chat ko in mun haɗu, Ƙyaure ya haka ya Izzar So zan yi. To ba kowa ba ne ya san sirrin ya ake rubutawa. Amma idan kai amini na ne, zan iya gaya ma, ina iya baka labarin ga fa yadda ake salon rubutun nan. Ba labari ba ne da kwacokau aka bani ragama bari in je in yi research, in yi kaza, in baje tunanina in rubuta. Wannan shine a taƙaice.
Akwai rigingimu da suke tasowa a masana'antar Kannywood waɗanda yawanci ku marubuta kamar ba a ɗauke ku da muhimmanci ba ne, sai ka ba kwa tsoma baki, ba ma a tsomo ku kuma ba kwa tsoma kanku. Me yake jawo haka?
Eh to, ita rayuwa da kake ganin ta, kowa da irin yadda ya ɗauke ta ko ya fahimce ta. Misali, ni abin da na ɗauka a karan kaina, a industry ina da iyayen gida. Idan kuma wani abu na saɓani ya haɗa su ga wani ko ga wata waɗanda 'yan cikin masana'anta ne, idan na ji labari ko na gani, ba na magana. Don mai gidana ko shi yake da ba shi da gaskiya ko shi yake da gaskiya, ba na iya magana. Me yasa ba na iya magana? Rayuwa ce ta da ake yi kamar ta 'yan uwantaka. Dole ana samun saɓani. Idan ka ce za ka tanka irin wannan, to wata rana kai za ka ji kunya domin za ka iya ganin su a tare. Wannan shine dalilina.
Waye ubangidanka a industry gaba ɗaya?
To, industry a matsayina na marubuci, iyayen gidana mutum biyu ne. Wannan ko ba ma a iya industry ba, a duniyar rubutu ma su ne iyayen gidana. Akwai Ibrahim Birniwa, akwai kuma Abdulkarim Fafalaji.
Su waye manyan abokanka a industry?
To, ni dai alhamdulillah a duk rayuwar da na yi na taso tun daga rayuwa ta unguwa, gari, makaranta har zuwa industry, Allah ya yi min arziki na ina da mutane, ina da abokai. Don haka yanzu a industry ba na iya tunanin zan iya cewa ga iya adadin mutane ko abokaina da nake da su. Amma dai na san kowa a rayuwarsa yana da waye mafi kusanci da shi da ake cewa. To mafi kusanci na yanzu a industry zan iya cewa akwai Rufa'i Sawun, Rufa'i B. Ahmad wanda ake ce mai yankan rake. Sannan akwai Sani AA Ƙaura, edita ne. To waɗannan suna ga cikin aminaina da tun da zo industry nake gwagwarmaya tare da su har yau. Su ne mutanen da yau in tafiya zan yi ko ba sa gari zan ɗaga waya. Wane zan yi tafiya ko zan tafi garinmu ko wani aiki ya kama Kaduna ina ne, zan iya gaya musu kuma su ma muna haka da su.
Yawancin tarukan marubuta ba ka zuwa. Ana manyan taruka da ƙananan taruka da ake wata-wata. Ba a taɓa ganin ka a wani sha'ani da ya shafi marubuta ba.
To,
Me ya faru? Wasu da yawa suna cewa girman kai ne, wasu da yawa suna cewa ai ƙauyanci ne, wasu kuma gashi nan gashi nan dai me kake me za ka ce akan haka?
To, ka san su mutane ba a raba su da magana ko abin da su iya faɗa. Amma dai na san ba ƙauyanci ba ne, ba girman kai ba ne. In ka kula, ni ina jin ma tun da nake a matsayina na marubuci kuma yaron marubuci, ban taɓa yin rajista da wata ƙungiya kamar misali akwai irin su ANA da sauran irin waɗannan ƙungiyoyin, ban taɓa yin rajista da kowacce ba. Amma dai na san ina da abokai marubuta da suke cikinsu. Ai shi ma Zubairu kana daga cikin waɗanda suke ta gayyato ni in zo na joining ɗin ƙungiyoyi, kuma ina da ƙoƙarin, ina da niyyar yin haka saboda yana da muhimmanci tunda alhamdulillah ni ko da ta social media na ni ko ganin ka ne a cikin group ɗin friend na marubuci, kawai zan ɗauka ka marubuci ne, da kaina zan doka ma friend request saboda ina son marubuta, suna burge ni, suna ban sha'awa, musamman da suke da zumunci da haɗin kai. Kuma maganar ƙungiya, in Allah ya yarda har gida zan zo same ka, akwai ƙungiyoyin da nake so in shiga.
To, menene saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe ga masoyanmu da suke kallon fina-finanmu ko suke karanta littattafanmu, muna godiya. Ina kuma jinjina musu, ina kuma neman su ci gaba da ba mu haɗin kai wajen karanta ayyukanmu ko gani da ba mu shawara da kuma yi mana uzuri a yayin da muka yi kuskure.
To, masu kallonmu duka-duka a nan za mu ja labulen shirin na wannan lokaci. Sai dai idan hali ya yi za mu sake gayyato Musa Ƙyaure a wani lokacin insha Allahu domin ɗora a tattaunawar da muka fara. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka shirin har ya sami isowa gare ku, ni da na shirya na gabatar Zubairu M. Balan Naji ke cewa Wassalamu alaikum, mu huta lafiya.